Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin channel ɗinmu na Salinga TV. Akwai masu kallon mu a TikTok, akwai masu kallon mu a page ɗinmu na Facebook, da kuma masu kallon mu a shafi na, ko kuma in ce a account ɗina na Salisu Umar Salinga da ke Facebook. Sai kuma masu kallon mu kuma a Salinga TV ta kowane ɓangare. To, muna muku kowa fatan alkhairi. Masu kallon mu a Zango TV, wanda suke gabatar da shirye-shiryensu a satellite, wanda Bala Salisu Mai Kankan yake jagoranta wannan gida da ke Zango TV, to muna muku fata alkhairi kuma. Ɗazu, ko kuma in ce na yi bayani a channel ɗina na Salinga TV Pi Community, inda nake cewa a biyo ni a nan, akwai wani program da zan gabatar wanda yake ya shafi halayenmu ne guda uku: rashin kunya, cin amana da rashin tsoron Allah. Wannan bidiyo ɗin da nake so mu kalla tare da ku, gashi kuna dai ganin wannan bawan Allah, suna yin wani abu da ake ce mishi ne social environment, ban social experience, experiment, sorry, social experiment. Ban san me zan faɗe shi da Hausa ba, amma sukan shiga al'umma ne sai su ɓadda kama domin su karanci halayenmu, ɗabi'unmu da tunaninmu, yaya muke. Mutum zai zo gurinka ne da siffan matalauci, mayunwaci, gashi nan, ko kuma a'a, ya shiga burtu kamar mahaukaci da sauransu, ya zo ya gani. Akwai wani bawan Allah a Kaduna, Dr. Hakim Baba Ahmed, mai gidan talabijin na DITV Alheri Radio, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ya yi wani abu da har gobe idan na tuna nakan jinjina mishi, kuma nakan ce Allah ya sa sanadiyyar shigan shi aljanna kenan. Yakan tattala mahaukata, masu taɓin hankali kenan, ya sa a yi musu wanka, a yi musu aski, ya ba su abinci. Har in fact mahaukata a lokacin nan, masu taɓin hankali, har sun gane shi, suna ganin motar shi zaka ga sun rugo da gudu duk inda yake. Ba sa jifan shi, ba sa tsangwama mishi, ba sa zagin shi, a'a, saboda sun san mai tattalin su ne. So na wannan bawan Allah yana irin waɗannan videos ɗin. Kaga yana tafiya, ya je kaman ya faɗi, ya tura kayan mutane, sai a gane wace ce ko wane ne ko kuma su wane ne masu haƙuri wanda za su tausaya mishi. Wasu gurin a nakaɗa mishi dukan tsiya, wani gurin ya sha da ƙyar, wani kuma gurin alhamdulillah, ayya, sai a ta in ya zama mata mai talla abu, sai ta manta da kayanta, sai ta nemi ta ɗaga shi ma, ta ce sannu sannu. Daga baya sai ya ce mata kawai wannan abun wasa muke yi, muna so mu gwada hankalin mutane ne, mu ga su waye masu tunani, masu kaza da sauransu. Ya ɗauko maƙudan kuɗi ya bata wannan kayayyaki kuma a raba wa mutane. To na a wannan bidiyo ɗin, abin da ya bani mamaki shine, to da ke ba mamaki halayenmu ne, har da ni. Ya bi shaguna shaguna, titi titi, gurare gurare na sana'o'i. Duk inda ya je ya alaman a taimaka mishi da abin da za a ci, a kore shi, a tsangwame shi. Wani ma akwai wanda ma ya bi shi ma da gudu, yana nema ya dake mahaukaci, ka riƙe shi, me ka amfana da shi? Duk inda ya je, wani ma gurin in ya tinkari mutane sai a gudu a dare, saboda ya ga mahaukaci ya zo. But eventually, a ƙarshen ƙarshe me ya faru? Wannan mata har ya tafi ta kira shi, ya dawo. Kun ga abin da ta bashi. Allah ya tsaga da rabanta. Shinkafa ne a cikin buhun shinkafa, ina ganin rabin buhun shinkafa ne da ya sa, sai ya ɗauko tsummo kara kuma ya abin har da kuɗi ya sa a ciki, kuma ina jin ko kusan 100,000 ne or something like that. Na kun ga abin da ya faru. To wannan shine halayenmu. Wani yana da 5,000 a aljihunsa, amma ba zai iya ɗaukar 5,000, I mean ₦500 ya ba wani mabuƙaci ba. Yana ganin cewa dan ya cire 500 ya ba wani, kuɗin sun ragu, kuma wallahi ba haka ba ne. Babu. Na sha baku labari, wallahi ni ya sha faruwa da ni. In tsarkake zuciyata in ba da dan Allah, kuma Allah ya bani ninkin ba ninkin. Ba so ɗaya ba so biyu, wallahi na sha yin haka. Zan fito daga ni sai ni, wani ya ce min wane gashi, in ce Allah ka gani dan kai na bayar, kuma ya saka min. Why? Kai ma za ka iya yi. In ka tafi masallatayya, in ka tafi coci coci, in ka tafi majalisai, duka za ka ji malamai suna horar da mu akan kindness, humanity. Wajen humanity, wajen kyautata ma al'umma, ba wai musulmi ba, ba mai bin addinin Almasihu ba, muna maganar humanity ne. Kuma humanity ɗin nan har ya shafi dabbobi. Kyautatawa ba ya shafi dabbobi. Idan ka ga kare, mage, kaza kaza, kai ko maciji wannan mai hallaka mutane, shi ma akwai yanda aka ce kai mishi. Kaga dai dangerous animal ne.
Amma gashi yanda aka ce kai mishi, to balantana ɗan uwanka ɗan adam. To na bari mu dawo wajen wannan bidiyo ɗin mutum. Mun ga yanda yake bin mutane, ana koran shi, kowa ma ya je kaza kaza kaza, an ƙyamace shi. To bari ku gani. Now da wannan matar ta ci jarabawa, sai ya ɗauki kayan siyarwanta, sai ya fara bi yana rabawa. Kun ga inda rashin kunya ya shigo kenan. Ɗazu mutumin nan ya zo, mun kore shi, mun tsangwame shi, mun bi shi ba da gudu, amma yanzu ya zo mana da gashi dai kayan ne a jikin shi, kayan mahaukatan, kayan bola, amma duk da haka da yake yana ɗauke da fruit waye, kowa ya zo yana ɗauka. Kai, wannan hali namu bai yi ba wallahi, ya kamata mu canza jama'a, wannan halin bai yi ba. Ta gaskiya akwai rashin kunya a cikin lamarin nan, wannan ɗabi'a mu ce. Ka gani? Kuma irin wannan ne fa mutum za ka gan shi a anguwansu, an san cewa misali ɗan siyasa ne, a'a ma'aikacin gwamnati ne, amma albashin shi ko albashinsa bai kai ya mallaki wannan gidajen ba, wa'annan gidajen ko wa'annan motocin ko kaza ko kaza. Kowa ya san albashin shi dudu a wata bai wuci miliyan 1 ba da kaza. To amma gashi yanzu yana yin abin kaza. Shine in ya fito, ranka daɗe, Allah shi ta ma sai ka yi. Wannan ɗabi'ar mu ce. Muna encouraging ɗin shi ne ya je ya ci gaba da wannan abu. We are pushing him to hell. We are not helping matters. Some we are not helping matters. Ya kamata mu gyara, mu tsaftace, mu gyara. In ka ji an ce mu, da fa mai maganan da masu kallo ake yi. Eh, in ka ji an ce mu, to kai da kake magana da kai kanka da kuma masu kallon ka ko sauraron ka ake yi. Muna da mummunan tunani ga zukatanmu, ba ma son ƴan uwanmu. Jiya muke magana da wani, yake bani labari wani irin abu ba ma daɗin ji. Yanzu wai jira ake ka faɗa wani yanayi a koma ana zinɗanka, ana maka dariya. Kai kai, ɗabi'ar mu bai yi ba jama'a, wallahi bai yi ba. Mu Allah ya halicce mu ne da son juna. Malamai kun karanta da mu masu bin addinin Musulunci, Allah ya ce na halitta ku ne kabila kabila, yare yare ne don ku san juna, amma wanda ya fi a cikin ku shine wanda ya fi tsoron Allah. An ba mu satin ansa, an ce fa mu san juna. In ka ga wani ka gane wani ne, in ka ga wani ka gane wani ne. Da zaran ka ga ɗan China ka san ɗan China ne, da zaran ka ga ba Amurki ka gane wannan. In aka dawo Afirka, da zaran ka ga wannan ɗan Kenya ka gane ɗan Kenya ne, wannan kana ganin shi ka san ɗan Niger ne, wannan kana ganin shi ka san ɗan Ghana ne. Allah ya riga ya gaya mana, shi ya sa mana wannan ilimin. Malamai duk sun karanta da mu wannan, ko ba ƙarya suke mana ba, saboda daga cikin littafin Allah suka karanto. Kyautatawa, kyautatawa, kyautatawa. Me yasa ba za mu riƙa kyautata ma kanmu ba? Idan wani abu Allah ya jarabci ɗayan mu ya faɗa cikin wani ne na jarabta, mun dinga bin shi da mummunan kalamai kenan, maimakon mu mishi addu'a, ya Allah ka yaye ma bayinka wannan bawan Allah naka, Allah ka yaye mishi, ka kawo mishi mafita. A ka dinga kunduma mishi, ka dinga ɗauko alkaba'ira, ka dinga ɗauko tsinuwa kana abin nan. Wani irin ɗabi'a ne muke da shi irin wannan? Yanzu dai kun ga wannan bawan Allah ya je abin nan, ana ta kyamun shi, yanzu ya zo yana bara, an bi shi da gudu. Rashin kunya kenan ko? Ayi haƙuri, kalmar ta yi tsauri. Ba mu da kunya, ba mu da tsoron Allah, ba mu da gaskiya a cikin lamuranmu. Wallahi mu zama masu tausayin juna, mu zama masu tunanin juna da alkhairi, mu zama masu kyautata mu juna. Wannan shine. Yau dan ka cire wani abu ka ba wani, wallahi baka rage kanka da komai ba. Idan kana da shi ka bayar, idan kana da shi ka bayar. Suka ce wai givers never lack, haka manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Mun ji wannan ta bakin malamai, sun karantar da mu kuma mun yadda. Duk mai bayarwa wallahi bai rashi. Ka gwada kuma ka gani. Idan kana bayarwa, wallahi Allah ba zai ko za a baka koda ba daɗi, albarkacin wancan bayarwar da kake ta yi. Mu zama masu tausayawa. Muna da zawarawa a cikin mu, ba wayansu mazajen su sun mutu, ga su nan, amma ba ma tausaya musu. Sai dai ka fito kawai ka sha shadda, ka sa riga, kana tafiya bayan ga abin da ya kamata ka yi. Kana mutuwa fa shikenan, that's the end, nan gurin za a kai ka. Allah ya ji kan bawan Allah nan, an daɗe a duniya, yau ina yake ɗan you know ya tafi fa, daga shi sai halinsa. An ce duk abin da ka iske a kabari da shi ka zo. Ka gani, yau babu kama. You are going there, we are all going there. Sai mu tanaji kayan da za mu tafi da shi, tunda an ce duk abin da muka taras a gurin.
Na alkhairi ne mu muka zo da shi, na sharri ne mu muka zo da shi. To mu tanajin kayan alkhairin da za mu tafi da shi. Wallahi bakin mu nan namu ba shi da kyau, ba ma son junanmu. Wannan baki namu ba ma son junanmu, musamman ma masu sana'a irin namu. Mu ƙananan ku ne da muke koyan aikin jarida, ku manya manyan duka ma dai an riga an ɗauki son kuɗi yanzu an sa. In ka je kana kallon mutum ɗan siyasa ne ko waye, kana jira abin da za ka yi, kai ba ma saƙon da zai baka ka iske ka tura ma jama'a. Allah Allah kake a gama ɗauko a kuɗin da za a baka. An san yes, is important, amma saƙon da zaka tura shi ne zai ya kamata ya zama more important than da abin da za a baka. Saboda kai ɗan jarida kana ilmantar da mutane ne, saƙo ne na alkhairi kake so ka tura wa mutane, ka canza musu rayuwa from negativity zuwa positivity, canza tunaninsu daga mummunan tunani zuwa tunani na alkhairi. To amma kai ma ka lalace, ka zama corrupt. Kullum tunani kake menene wannan yake mara kyau, a shiga social media a zaƙulo, a zaƙulo, a haɗa mutane a abin da za a bi, which is very wrong. Kuma suna nan an ce ana nan ana rubutawa, kuma yana nan a nan ɗinka shi za a bin a ce karanta littafin ka da kanka. Haka malamai ko karanta da mu. Ina sharri irin wannan, a ce yau ka karanta sharrin da kai da kanka, ai kunya ko abin nan. Saboda haka ina kira gare mu, mu gyara halayenmu, mu gyara halayenmu. Daga cikinmu ne ake ɗaukar shugabanni a ɗaura, ba wai daga wasu wurare ba ne. They are not from another planet. Daga wannan planet ɗin ne, daga kuma wannan nahiya na Afirka, daga kuma wannan ƙasar ne Najeriya, daga kuma jihohinmu ne, local government ɗinmu ne, daga ward ward ɗinmu ne, duk ake ɗauka a ɗaura. So in mutum na da kyau za a ga da kyau, in ma ba shi da kyau kuma za a gani, kaman ku, kaman shugabannin ku. Assalamu alaikum warahmatullahi.